To fa wata sabuwa, yanzu yanzun asirin masu garkuwa da mutane ya tonu. Su dai waɗannan 'yan bindiga asirinsu ya tonu ne sanadiyyar wani yaro da suka kama. Wannan yaro dai sun kama shi ne lokacin da iyayen shi suka aiko shi inda ya zo wani shago domin ya sayayya. To a nan ne waɗannan 'yan bindiga suka yaudari wannan yaro, suka mishi wayo, inda suka sace shi suka ɓoye shi. Daga baya kuma iyayen wannan yaro suka dinga neman shi suka rasa inda za su gan shi. To bayan nan zuwa kwana ɗaya, a kwana na biyu kawai sai aka kira su a waya, inda aka ce lalle wannan yaron da suke nema su daina wahalar da kansu. Yanzu haka wannan yaro yana hannun masu garkuwa da mutane. Don haka idan suna buƙatar wannan ɗan ɗa nasu sai sun biya miliyan 25. Idan kuma ba haka ba lalle za a kashe wannan yaro. Inda uban yaron ne ce gaskiya shi bai taɓa riƙe wannan kuɗi ba. Shi in ba a labarai ba ma bai taɓa jin labarin miliyan 25 ba. Lalle sai dai yadda za su yi wannan yaron su mishi, shi bai da irin wannan kuɗaɗe da ake nema. To inda kuma bacin sun gama waya da uban yaro, wannan yaron shugaban 'yan bindiga sai ya kira ogansa inda ke gaya mishi lalle ga abin da uban yaro ya ce, cewar fa shi bai da wannan kuɗi kuma bai taɓa ganin su ba. To inda shugaban 'yan bindiga ya ce ba matsala, shi yanzu ya san yadda zai yi da wannan yaro. To kawai washe gari kwatsam sai ya kashe wannan yaro, inda kuma ya jefar da gawansa. To bayan ya kashe wannan yaro kuma, shi kuma uban yaro washe gari ya tafi ofishin 'yan sanda inda ya je ya faɗi abubuwan da ke faruwa, inda 'yan sanda suka mishi tambayoyi da wace lamba ne aka kira shi, inda ya ɗauki lambar wayan ya ba 'yan sanda. Daga nan sai suka yi tracking ɗin wanda ya kira baban yaron, inda a hankali a hankali har Allah ya bada sa'a nasara aka kama shi. To bayan an kama shi ne inda aka ce da shi da suwaye suke wannan harka ta garkuwa da mutane, inda ya je ya nuna ogan shi tare da wasu 'yan bindiga wanda suke wannan aiki tare. Gaba ɗaya dai 'yan sanda sun kamo su inda aka dinga musu tambayoyi lalle dalilin me yasa suke garkuwa da wannan yaron, inda suka nuna cewar lalle sun yi garkuwa da wannan yaron ne kawai domin su samu kuɗin fansa, kuma lalle ba wani laifi ne ya musu ba, a'a tsabar zalunci ne kawai yasa suka kama yaron nan suka kashe shi. Kaga yanzu abin da zai ƙara ɓata maka rai, inda ce yanzu baccin asirin su ya tonu, wannan yaro yana raye bai riga ya mutu ba, to kaga ta wani ɓangaren za a iya cewa da sauƙi. Kila idan an je an gwabza shari'a in sun samu lauyoyi za su iya tsaya musu, kila a sake su ko kuma a yanke musu hukuncin shekaru mai ɗan sauƙi. To amma yanzu wannan yaron kaga ya riga ya mutu, gashi kuma dama su a jihar Katsina sun ce lalle duk wanda aka kama shi da irin wannan laifin ko garkuwa da mutane ko kuma mai taimaka ma 'yan bindiga, to lalle fa hukuncin shi hukuncin kisa ne, ko ya taɓa kisan ko bai taɓa kisan ba. Domin ka san dama ko da faɗa kuka yi da mutum ka ɗauki makami ka buga mishi, idan an je kotu lauyoyi za su ce lalle ka yi yunƙurin kisan kai ne, kuma idan son samu ne a yanke ma hukuncin kisan kai ko kuma a'a a yanke ma shekaru masu dama domin na baya su kiyaye irin wannan abu. To amma ko kaga shi wa'annan yanzu kaga su dama sun riga sun yi kisan, kaga ba wai yunƙurin kisan kan suka yi ba. To don haka kaga a ƙarkenta irin wannan hukunci za a yanke musu. Su dai mutanen mu ko da wani lokaci rashin haƙuri ne ke damun su, tunda za ka ga mutum yana da sana'a wacce yake yi, amma kuma sai ya rena abin da yake samu, inda zai sa kanshi a harkar kwaɗayi ya ce lalle sai ya yi kuɗi a dare ɗaya ba tare da ya je ya nemi sana'a ba, sai ce zai ɗauki ɗan wani ya ɓoye a matsayin shi na wai shi mai wayo. To wajen irin haka ƙarshe sai a bi babu. Na farko ƙaramar sana'ar da ka rena baka samu ba, sannan wannan miliyoyin kuɗi da kake so ka samu su ma baka samu ba. A ƙarshe kuma idan 'yan sanda sun kama ka a kai ka gidan yari a tsare ka, kana ji kana gani tun kana yaro ƙarami har tsufa ya zo ya kan maka kana wannan gidan yari. A ƙarshe wani lokaci kuma za a iya zuwa a sake ka. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Misalin ƙarfe 8 na dare, mahaifiyar wannan yaro Salihu Sadi ta aike shi zuwa wani shagon sai da magani, wato chemist ko pharmacy mafi kusa da su, a inda su wa'innan matasa suka sace shi kuma suka yi garkuwa da shi. Haka zalika a wannan ranar da misalin ƙarfe 9 na dare, kimanin awa 1 kenan bayan aiken shi, sun kira iyayen wannan yaro ta waya inda suka ce suka sanar musu da cewa sun yi garkuwa da wannan yaron kuma suna buƙatar a biya naira miliyan 25 domin a matsayin kuɗin fansa domin a saki wannan yaron. A bayan roƙo da su iyayen nan suka yi na samu su kuɓutar da ɗansu cewa ba su da wayannan kuɗi, washe gari sai aka tsinci gawar wannan yaro a wajen wannan gari na Dankama. Su wa'innan matasa ana zargin su da sun kashe shi, amma bari mu ji daga bakin su. Ya sunanka?
Yusuf Usman.
Eh?
Yusuf Usman.
Yusuf Usman. Da wani suna aka fi saninka?
Kwalwa.
Kwalwa. Ya sunanka?
Kwalwa.
To, mun gode. Ina jin ka. Ga ka a hannun rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina. Ko za ka yi mana bayani me ya faru?
Abin da ya faru shine mun kama wani yaro mai suna Salu nan Dankama ranar Asabar ƙarfe 8.
Da kai da wa kuka kama shi?
Da ni da Mutaka Auta.
Waye Mutaka Auta?
Ga nan waje.
To, ina jin ka.
Muka kidnapping ɗin shi sai an ba mu naira miliyan 25. Muka kira uban yaro, uban yaro ya ce min bai da wannan kuɗi. Sai na kira Auta, sai na gaya mai cewa ga yanda uban yaro ya ce wannan kuɗi, uban yaro ya ce bai da su. Sai dai yanda za a yi. Na kira Auta ta waya na gaya mai ga yanda uban yaro ya ce min. Ko da na gaya ma Auta wannan magana sai ya yanke waya, ni ma kuma sai na yanke tawa.
Kafin ya yanke waya me ya ce?
Wa?
Shi Autan da ka gaya mai.
Kafin ya yanke waya cewa yi, ya ne Alhaji ya ce mun? Na ce Alhaji cewa yau wannan kuɗi bai taɓa tunani, bai taɓa ganin sa ba, bai da su. Sai to shi kenan, ni na san yadda zan yi. To safiya na wayewa yaron ƙila gane shi ban sani ba wallahi, gane shi ba gane shi ba. Da safe sai na ji labarin an ce an kashe yaro.
To ya aka yi kuka shirya sata wannan yaro?
Wannan yaro ranar Asabar ne da misalin ƙarfe 8 aka shirya komi da komi.
A ina aka shirya abin?
Ƙofar Gabas.
Ƙofar Gabas a ina? A gida ko a Gidan wa?
Gida. Gidan Auta.
Gidan Auta. Kuka zauna kuka yanke hukunci.
Eh.
To yaron ya muku wani laifi ne ko shi mahaifin yaron?
Ba wanda ya komi.
Shikenan.
Ina kuka samu lambar mahaifin yaron da kuka kira?
Nan cikin gari.
Wurin wa?
Wurin wani Usama.
Kun taɓa yin wannan abin kafin yanzu?
Ba mu taɓa yi ba wallahi.
To ku dama kun san naira miliyan 20 da wani abu da kuka tambaya?
A'a.
Ya aka yi kuka tambayi miliyan 20 da wani abu kuma ba ku san kuɗin ba?
To.
Kai Yusuf, shekaran ka nawa?
Wani? 22.
Kai fa?
Ni wa?
Eh?
Ni wa?
Eh, shekaran ka?
22.
Kai ma 22?
To, mun gode. Je ku zauna.